Brethren, we are grateful to God for yet another opportunity to be with you in this program, The Disciple of Christ.
‘Yan uwa, mun gode Ubangiji domin wata dama da ya bamu muka sake kasancewa tare da ku a cikin wannan program namu na Almajirin Kristi.
We believe that much more than ever, the Lord will surely bless you.
Muna ba da gaskiya fiye da da cewa Allah zai albarkace ku.
Let us pray.
Mu yi addu'a.
Lord, we thank you because you are our God. We ask that by your Spirit you will guide us in this teaching. The listeners and ourselves will be blessed.
Amen.
And in the end, your name shall be glorified.
Amen.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.
And amen.
Amen.
Once again, we want to say welcome into the class of the disciples,
Muna sake marabta ku na wannan aji namu na Almajiran Kristi,
where we jointly look into the scriptures to study our lives as disciples of Christ.
Inda tare muke dubawa cikin nassi gaba ɗaya, wato rayuwarmu almajiri cikin Kristi.
People who are daily learning at the feet of Christ
Mutanen da muke koya kulla yaumi a ƙarƙashin Kristi,
with this intent of being like Him.
Da kuma niyan zama tare da zama kaman shi.
It is our prayers that as we read the Word of God and we study the Word of God day by day,
Addu'ar mu shine lokacin da muke karanta maganar Allah kulla yaumi,
He will help us to be like Him
zai taimake mu domin mu zama kamar shi.
In Jesus' name.
Cikin sunan Yesu.
A week or 2 weeks ago, we began working on this topic, living life in the Spirit.
A cikin sati 2 da suka wuce mun fara magana akan wannan kan magana, wato tafiya rayuwa cikin ruhaniya.
And at the closing of the lesson that day, we did informed us that by the special grace of God, we are continuing today.
Kuma a kammala wancan sati muka mana alkawarin cewa za mu ci gaba a yau.
And that is exactly what is going to happen.
A nan kuma shi za mu yi.
And we want you to be with us so we can continue from where we stop.
Muna so ku kasance tare da mu domin mu ci gaba daga inda muka tsaya.
We are reading from the epistle of Paul the Apostle to the Galatians, chapter 5.
Muna karantawa daga wasiƙar Bulus zuwa ga Galatiyawa Sura 5.
And we want to looking at verse 16 and 17.
Muna so mu duba aya 16 zuwa 17.
This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusteth against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary the one to the other, so that ye cannot do the things that ye would.
Magana ta ita ce ku yi zaman ruhu, ba kuwa za ku biye wa halin mutuntaka ba, don halin mutuntaka gaba yake yi da ruhu, ruhu kuma yana gaba da halin mutuntaka. Waɗannan biyu gaba suke yi da juna, har ba kuwa iya yin abin da suke so.
This letter of Paul the Apostle to the Galatians is actually talking about the works of the flesh and that of the Spirit.
Wannan wasiƙa ta Bulus zuwa ga Galatiyawa tana magana a kan wato halin mutuntaka.
And by this we are made to know that there are works that are of the flesh and there are that are of the Spirit.
Kuma wannan wasiƙa tana magana a kan wato ayyukan ruhu da ayyukan jiki.
Now, works of the flesh are not expected to be part of our lives as becometh saints or disciples of Jesus Christ.
Halin jiki ko kuma halin mutuntaka bai kamata a ce ya kasance tare da mu ba a matsayinmu na almajiran Kristi.
We are expected to be full of the work of the Spirit.
Ana buƙatar mu mu cika da ayyukan ruhu.
And the way to that is by living our lives in the Spirit.
Ta wajen aikin haka shine wato tafiya cikin ruhaniya.
We must live our lives in the Spirit.
Dole mu zauna mu yi tafiya cikin rayuwarmu cikin ruhu.
Last week we said it is essential for all Christians to live their lives in the Spirit.
Wato satin da muka wuce mun ce muhimmin abu ne wato Kirista su yi tafiya cikin ruhaniya.
We told us that there are graces that are made available to us that we cannot access except we live our lives in the Spirit.
Akwai abubuwan da muka ce ba za mu iya samun su ba sai dai mun yi tafiya ta cikin ruhaniya.
If we want to live according to the dictates of the flesh, There are benefits that we can never enjoy.
Idan za mu tafi ta cikin bishewar Ruhu, akwai wasu riban da ba za mu iya jin daɗinsu ba ko samun su.
The Bible clearly states and said, God cannot be mocked.
Saboda littafi da kansa ya ce ba za a iya ruɗin Allah ba.
Whatever a man sows, that exactly is what he will reap.
Duk abin da mutum ya shuka shine zai girbe.
If you sow to the flesh, you shall reap of the flesh.
Wanda ya shuka ta cikin jiki zai girbi ruɓa.
And when you sow into the Spirit, you shall reap of the Spirit.
Wanda ya shuka ta cikin Ruhu, ta cikin Ruhu zai yi girbi.
May we not sow to the flesh.
Kada mu zama wanda za mu yi shuka cikin jiki.
So living in the Spirit is essential for every Christian.
Tafiya cikin ruhaniya wato abu ne wanda ya kamaci dukan Krista.
The reason is because we cannot claim to be Christ-like and still be subjected to the dictates of the flesh.
Dalilin shine ba za mu ce muna tafiya cikin ruhaniya ba kuma muna nan muna tafiya cikin jiki.
We cannot call ourselves Christians or claim to be Christ-like and be following the leading of the flesh. We are being guided, we are being directed by the flesh.
Ba za mu ce muna cikin tafiya ruhu kuma sa'an nan jiki yake bishe mu ba.
You cannot say you are in the Spirit and it is the desires of the flesh and the dictates of men that determines what you do with your life.
Ba za ka ce kana tafiya cikin ruhu ba kuma wato ikon jiki ne yake bishe ka, yake bishe da rayuwanka.
We must be followers of God as their children.
Dole mu zama ‘'ya'yan Ubangiji.
Romans chapter 8 and verse 14 says,
Romawa Sura 8 aya 4 ta ce,
8:14.
Ok, Romawa Sura 8 aya 14.
For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Duk wanda Ruhu Mai Tsarki ya bishe su, su ‘ya'yan Allah ne.
Now, this is not giving us a specific number. It's not like saying, if 10 people or 20, 100 people, 1,000 people are led by the Spirit of God, they are the sons of God. This is a grace that is unlimited in nature. He said, as many as are led, as many, if the entire world today agree to be led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Wannan ba wai yana mana magana akan iyakacin mutanen da in suka bi Ubangiji su ne ‘ya'yan Allah ba, amma an ce dukan wanda suke menene suke tafiya ga Ubangiji, wato su ‘ya'yansa ne.
So, like we said from the beginning, living in the Spirit is essential, and we cannot do without that as believers or saints.
Kamar yadda muka faɗa daga farko, muke cewa bishewa ta Ruhu Mai Tsarki abu ne wanda a matsayin masu bi dole ba za mu yi ba tare da shi ba.
What are some of these privileges that we enjoy if we live our lives in the Spirit?
Menene riban da za mu samu idan muna tafiya a cikin Ruhu?
We have the enablement to experience the fullness of our salvation.
Wato muna da riban samun cikar ceto namu.
Number two,
Na biyu,
our relationship with God is deepened because we live our lives in the Spirit.
Wato a zumuncinmu da Ubangiji zai zama mai ƙarfi saboda muna tafiya cikin Ruhu.
Number three, we are divinely helped to live a life that honors and glorifies God.
Na uku, Wato ana taimakon mu domin mu zauna rayuwar da take ɗaukaka Ubangiji.
Why the use of the word divine help?
Wane irin menene maganan wato taimako na ainihi?
You need the hand of God to help you overcome the desires of the flesh.
Kana buƙatan hannun Ubangiji ya taimake ka domin ka fi ƙarfin wato a jiki.
You need to be empowered, strengthened by the Holy Spirit for your mind not to stray away from God.
Dole Ruhu Mai Tsarki ya taimake ka inda zuciyanka ba za ta kauce daga Ubangiji ba.
And that is why the use of the word help from God, divine help.
Wato don haka aka yi wannan magana, wato taimako na ainihi daga Ubangiji.
And by this, you should understand that it is not possible for you to live your life without God helping you to live according to his will.
Ta wajen haka za ka iya gane cewa ba zai yiwu ka zauna rayuwarka ba da taimakon Ubangiji ba yana ya kamata ka zama.
Let us look into this.
Ina so mu duba wannan.
What are we saying when we talk about the enablement to experience the fullness of our salvation?
Idan muna magana a kan wato samun cikar tabbacin cetonka, mai muke magana akan wannan?
It simply suggests bringing into focus the complete and ongoing work of God in the life of a believer.
Wato yana magana akan cikar ceton Ubangiji a cikin rayuwar mai bi.
After we accept Jesus as our Lord and Savior,
Bayan mun karɓi Kiristi a matsayin Ubangijinmu da mai cetonmu,
we surrender all to Him.
muna ba da komai gare shi.
The hand of God is permanently upon our lives to work out our salvation. This working of the salvation is a daily thing.
Wato hannun Ubangiji yana bisa kanmu domin mu yi tafiya a cikin cetonmu. Wannan tafiya cikin ceto abu ne na kulla yaumi.
And it is in process. We are being transformed from what we used to be into the likeness of His dear Son.
Kuma wato wani mataki ne wanda ake cika mu ta tafiya cikin wato makaɗaici ɗansa.
We are being removed, being taken from the kingdom of darkness into the kingdom of His marvelous light.
Wato an ɗauke mu daga ikon duhu zuwa ga ikon haskensa.
So let us look at some of this work that God does in our lives.
Bara mu duba waɗannan irin ayyuka ayyukan da Ubangiji ya yi a rayuwarmu.
What are some of them?
Mu duba yawancinsu, kamar su wane ne su?
Number one, justification.
Na ɗaya, Wato tsarkakewa.
I want us to read from the book, Epistle of Paul to Romans chapter 3.
Romawa Sura 3, wasiƙa ta Bulus zuwa ga Romawa Sura 3.
Romans chapter 3.
Romawa Sura 3.
Let us look at verse 24 and 25.
24 zuwa 25.
Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God had set forth to be a propitiation through faith in his blood, to declare his righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God.
Amma ta wurin alherin da Allah ya yi musu kyauta, sun sami kuɓuta ta wurin fansar da Almasihu Yesu ya yi. Allah kuwa ya ayyana Yesu Almasihu ya zama hadayar sulhu ta wurin ba da gaskiya da jininsa, Allah kuwa ya yi haka domin ya nuna adalci ne domin da saboda haƙurinsa.
Briefly explained, these two verses are saying this:
Wato a taƙaice wannan ayoyi guda biyu suna faɗa wannan.
That we who were sometimes dead in sin,
Wato mu mutanen da muka mutu a cikin zunubi da,
we who by nature are far from the cross,
wanda ta wajen jiki muna nesa daga gicciye,
we who should not have been called children of God,
waɗanda mu bai kamata a kira mu ‘'ya'yan Ubangiji ba,
due to the fact that we were born in sin,
domin ta wajen cewa a cikin zunubi muke.
Now, by mercy and grace that is found through Christ Jesus,
Yanzu ta wajen jin kai da alherin da muka samu ta wajen Yesu Kiristi,
we are declared righteous before God.
an kira mu masu adalci a gaban Ubangiji.
It is not because we have worked the work of righteousness,
Ba wai don ta wajen mun yi aikin adalci ba ne,
but by mercy and grace made available through faith in Christ Jesus,
amma ta wajen jin kan alherin Ubangiji ta wajen bangaskiya wurin Kiristi.
We are justified.
Wato an wallafa mu ko kuma an fanshe mu.
We are justified.
An fanshe mu.
So justification is one of the work that God does in the life of a believer.
Wato fansa ita ce aiki ɗaya da wato Kiristi ya yi a cikin rayuwa mai bi.
When you accept Jesus as your Lord and personal Savior and you have faith in Him,
Idan ka karɓi Yesu Kiristi ya zama mai Ubangijinka da mai cetonka kuma kana da bangaskiya a gare shi,
and by this position you have been taken into, you refrain yourself from ways that are contrary to the ways of God, and you are now a child of God, living after the dictates and directive of God as we have it in His Word.
Ta wajen wannan hanya kana tafiya ta iya abin da Allah ya umarce ka ka yi,
You are justified.
Wato an fanshe ka kenan.
You are forgiven of your past sins.
An yafe maka dukan laifukanka na da.
Amen.
Amin.
Number two, sanctification.
Na biyu, Tsarkakewa.
Sanctification.
Wato tsarkakewa.
Sanctification.
Tsarkakewa.
I want us to turn our Bible to First Thessalonians Second Thessalonians chapter 2 and verse 13.
Tessalonikawa ta ɗaya, Tessalonikawa ta biyu, Sura 2, Aya 13.
But we are bound to give thanks always to God for you, brethren beloved of the Lord, because God had from the beginning chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth.
Ya ku ’yan'uwa ƙaunatattu, Ubangiji lalle ne kullum mu gode wa Allah saboda ku, domin Allah ya zaɓe ku don ku fara samun ceto ta wurin tsarkakewar Ruhu da kuma amincewarku da bangaskiya.
1 Corinthians 6:11.
Korintiyawa ta ɗaya Sura 6 aya 11.
1 Corinthians 6:11.
Korintiyawa ta ɗaya Sura 6 aya 11.
And such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God.
Waɗansu kuma ta haka suke, amma an wanke ku, an tsarkake ku, an kuma kuɓutar da ku da sunan Ubangiji Yesu Almasihu da kuma Ruhun Almasihu.
So if you look at this scripture, you will see that it is not work that man does for himself.
Allahnmu. An muka duba wannan, za mu san cewa ba aiki ne wannan mutum ya yi wa kansa ba.
Rather, it is God that work on behalf of man.
Amma a maimakon haka Ubangiji ne aiki a maimakon mutum.
You see, he said, "But ye are washed."
Amma in muka duba aka ce an tsarkake ku.
He's not saying, "But ye washed yourselves."
Ba wai ana cewa ku kun tsarkake kanku ba.
No, ye are washed.
Wato ku an wanke ku.
You were dirty sometime, but ye are washed.
Da ku masu datti ne, amma yanzu kun dawo an tsarkake ku.
Ye are sanctified.
Kuma an tsarkake ku.
Ye are justified.
Kuma an fanshe ku.
How?
Ta yaya?
In the name of the Lord Jesus
Ta wajen sunan Yesu Almasihu.
and by the Spirit of our God.
Ta wajen kuma Ruhun Ubangijinmu.
Amen.
Amin.
So sanctification is one of the work that God does in the life of a believer.
Tsarkakewa ɗaya abu ne wanda Ubangiji ya a cikin rayuwar mai bi.
For what purpose?
Ta dalilin menene?
To set us apart for his own purpose.
Domin ya keɓe mu domin wani dalili nasa.
So we progressively become holy and Christ-like.
Ta wajen haka za mu ci gaba da zama tsarkakewa kuma kamar Kristi.
The essence of the word of God coming to us daily is that by the word we might be washed day by day.
Ta dalilin da muke jin magana Allah ko da wani lokaci, wato domin mu sake sabunta, mu sake tsarkakewa koyaushe.
The intent or the focus or the expectation is that we might be transformed into Christ likeness.
Ma'anar shine wato yadda za mu sake juyawa mu zama kamannin Kristi.
Until we are transformed into the person of Christ, we cannot be like Christ. We cannot live the life of Christ.
In ba mu sake mun juya kamar Kristi ba, rayuwar Kristi, ba za mu zama kamar shi ba.
Talking of transformation, we are not talking about you beginning to attend church services, church prayer meetings. These are very, very important, very essential, but they are not enough to save you if you have not given your life to Christ as your Lord and Savior.
In muna maganar juyawa, ba maganar tafiya zuwa ikkilisiya ko kuma karatun Bible kawai ba, wannan bai isa kawai ya cece ka ba.
Some of us believe once I attend prayer meetings, once I attend revival, it does not matter whether I check the life I live or not. Once I contribute money for building the church, or I even built the church and hand over the key, once I'm able to buy some kind of vehicles or whatever for the pastor, I think I'm having direct ticket to the kingdom of God. No, all these cannot buy you salvation. No, you have to work out your own salvation with fear and trembling.
Wato yawancinmu muna gani cewa idan na riga na je ni gurin addu'a, na gina church, na ba da key domin a yi sujada, wannan ba shi ne zai iya baka ceto ba. Dole kai da kanka zaka menene? Zaka aikata a ceton rayuwarka ta wajen menene? Tsoro.
You can do all of this, and at the end, your name will not still be in the record book of life.
Zaka iya yin wannan kuma sunanka bai zama a rubuce cikin littafin rai ba.
You can be a best friend of the pastor, and God does not know you.
Za ka zama ɗaya daga cikin abokan fasto kuma Ubangiji bai san ka ba.
You can be the first financier of The entire church, and yet your name is not in the record book of life.
Za ka zama shugaban dukan ikkilisiya, kuma duk da haka sunanka ba a rubuce yake a cikin littafin rai ba.
You must be sanctified.
Dole a tsarkake ka.
You must be justified.
Dole a fanshe ka.
The finished work at Calvary must be evident in your life.
Cikakken aiki a Kabari dole a ga alaman shi.
Number three, work that God does in the life of believers in Christ Jesus.
Na uku, wato aikin da Kiristi ya yi a cikin rayuwar mai bi.
The work of redemption.
Aikin fansa.
Redemption.
Aikin fansa.
Redemption.
Fansa.
Can we quickly turn our Bible to Ephesians chapter 1?
Mu duba littafin mu zuwa ga Afisawa Sura 1.
Let us look at verse 7.
Mu duba aya 7.
In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins according to the riches of his grace.
Kamar yadda aka karanta.
Amen.
Amin.
In whom, if you look at that scripture,
In muka duba wannan nasi da aka karanta, aka ce ta wajen wanda
in whom we have redemption.
Ta wajen wanda ta gare shi muka samu fansa.
We have redemption through him.
Mun samu fansa ta wajensa.
We have redemption by his blood.
Muna da fansa ta wajen jininsa.
It is along that line that our sins are forgiven
Ta wajen wannan hanya ce wato aka yafe mana zunubanmu.
according to the riches of his grace.
Ta wajen arzikinsa cikin ɗaukaka.
So let me say, without Christ, we are nothing.
Wato bari in ce in ba Kiristi wato mu ba komai ba ne.
He said, "Without me, ye can do nothing."
Ya ce in ba tare da ni ba, ba za ku iya komai ba.
Without Christ, we amount to zero.
Wato idan ba Kiristi ba ne, mu mun zama banza kenan.
We need Christ in our life.
Muna buƙatan Kiristi cikin rayuwarmu.
That can only be possible when we live our lives in the Spirit.
Wannan zai iya yiwuwa idan muna tafiya cikin rayuwarmu cikin Kiristi.
So redemption is one of the work that God does in our lives.
Wato fansa abu ne wanda aikin da Kiristi ya yi a rayuwarmu.
And when we talk of redemption,
Idan muna magana kan fansa,
we are talking of being freed from the power of sin,
muna magana akan wato samun kuɓuta daga ikon zunubi,
being freed from the power of death,
samun kuɓuta daga ikon mutuwa,
being freed from the power of the devil,
samun kuɓuta daga ikon Shaiɗan,
and being restored to a right relationship with God.
kuma da sake dawowa da zumunci da Ubangiji.
It is my prayers that God will help us in Jesus' name.
Addu'a ta shine cewa Allah zai taimake mu a cikin sunan Yesu.
Number four.
Na huɗu shine
Number four work that God does in the life of believers.
Aikin da Kiristi ya yi a rayuwar masu bi na huɗu,
The work of glorification.
Wato aikin ɗaukaka.
Glorification.
Ɗaukaka.
Glorification.
Aikin ɗaukakawa.
Let us turn again to the book of Romans.
Mu sake duba cikin littafin Romawa.
Chapter 8, let us look at verse 29 and 30.
Romawa Sura 8.
29 and 30.
23, 29 zuwa 30.
29 and 30. For whom he did foreknown, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Waɗanda Allah ya riga ya zaɓa tuntuni su ne ya ƙaddara su ɗauki kamannin ɗansa, domin shi ɗan ya zama na farko a cikin ‘yan'uwa masu yawa.
So here we are talking about being ultimately transformed into the image of Christ,
A nan muna magana cewa juyawa gaba ɗaya cikin kamannin Kiristi, a cikin kamannin Kiristi, wato da samun ɗaukaka, jikin ɗaukaka, kuma da fuskantar rayuwa na har abada.
into Christ's likeness, receiving a glorified body and experiencing eternal life. May God help us and keep us strong.
Allah ya taimake mu, ya kiyaye mu.
By the special grace of God, we will continue from here next week.
Ta wajen alherin Ubangiji, za mu ci gaba daga nan sati mai zuwa.
Make it a date with us, and the Lord will bless you.
Ku samu wata rana da mu, Ubangiji Allah ya albarkace ku, ku samu bacci mai kyau.
Have a beautiful night rest.